شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, Masjid Kitab wa Sunna ala Manhajis Salafiya, a wannan unguwa ta Jugwal, garin Biu, jihar Borno. A muna nan a daren Laraba, haka za daren 7 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1444, ta zo daidai da daren 29 ga watan March ko Maris, miladiya shekara 2023. Yau shine zamanmu na shida kenan, masha Allah. Muna cikin tafsirin Suratu Yusuf. A jiya cikin ƙaddarawar Allah muna kan aya ta 91. Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'ina. Ko ba haka ba? Insha Allah yau za mu tashi akai. Bismillah arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم، يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Jazakallahu jannatan wa harira. A kusan wannan aya da aran mai tashi a kai, inda Ubangiji ta'ala yake cewa qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'ina. Wannan ayar Kusan jiya mun faɗi babban saƙo da yake cikin ayar, fassarar ya rage. Bayan sun ce kai ne Yusuf, ya ce ƙwarai kuwa wannan shine Yusuf, wannan kuma ɗan uwana. Sai ya ce Allah ya yi mana baiwa, lalle wanda ya ji tsoron Allah kuma ya yi haƙuri, to lalle Allah baya tauye ladan mai kyautatawa. Wanda ya nuna a rayuwa ba a samun nasara sai an samu wahalhalu, ba a samun kuma sauƙi sai an ci karo da tsanani. Kalu, sai suka ce laƙad tallahi, mun rantse da Allah, laƙad atharaka Allahu alaina, tabbas haƙiƙa Allah ya fifita ka akan mu, wa in kunna la khati'in, kuma lalle mun kasance masu laifi ne. To menene laqad atharaka Allahu alaina? Allah ya fifita ka akan mu da me? Sannan huwa inna wa in kunna la khati'in, me bambancin khati'in da mukhti'in? Don me ba su ce wa in kunna la mukhti'in ba, sai suka ce la khati'in? A laqad atharaka Allahu alaina shi da ikhtaraka wa faddalaka alaina, Allah ya zaɓe ka, ya fifita ka akan mu. A jiya muka tattauna ƙarƙashin wannan sallamawa ga wanda ya fi ka. To me suke nufi da Allah ya fifita ka kai Yusuf a kanmu? Da me Allah ya fifita ka? Malamai su maganganu guda huɗu. Maganar farko, maganar Imam Dhahak daga Abdullahi bin Abbas, suna nufin laqad atharaka Allahu alaina bil mulki, Allah ya fifita ka a kanmu da mulki. Wannan shine fassara ta farko. A fassara ta biyu shine fassara Abu Salih daga Ibn Abbas, laqad atharaka Allahu alaina bis sabri, Allah ya fifita ka a kanmu don haƙuri. Sai magana ta uku, laqad atharaka Allahu alaina bil hilmi was safhi, Allah ya fifita ka akan wajen hankali da yafiya. Wannan magana Abu Sulaiman ad-Dimashqi. Magana ta huɗu, laqad atharaka Allahu alaina bil ilmi wal aql wal husni wa sa'ir al fada'il allati a'tahu. Allah ya fifita ka akan da ilimi da hankali da kyau da sauran falaloli. Wayannan su ne maganganu huɗu da malamai suka kawo. Mu waiwayi maganar farko, laqad atharaka Allahu alaina bil mulki, ruwayar Dhahak daga Ibn Abbas kace Allah ya fifita ka akan da mulki. Mulki wani abu ne wanda Allah yake zaɓa ya ba wanda ya so, kuma shi Allah shine mai cikakken mulkin, kuma shine da mulkin, kuma shi yake ba da mulkin. Haka ya faɗa a izu 4 daga ƙasa, tabarakallazi biyadihi mulk, albarkarsa ya yawaita wanda mulkin yake hannunsa. Shi yasa da aka samu turka-turka a kan wa zai yi mulki a wani zamani a baya, bayan zamanin Annabi Musa, aka zo siyasa ta yi zafi, kowa yana son ya ɗare madafan iko, kowa ya cire candidate ɗinsa, sai Allah ya cire nasa candidate ɗin. Alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah qala hal asaytum in kutiba alaykum alqitalu alla tuqatilu qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina falamma kutiba alayhim alqital tawallaw illa qalilan minhum. Ay gabaccan qala lahum nabiyuhum inna Allaha Qad ba'atha lakum Taluta malika. Allah ya turo Talut ya naɗa shi shine sarki. Suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta yaya zai zanto shi zai mulke mu? Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, ai mu muka fisa cancantar mulki. Wa lam yu'ta sa'atan min al mal, ba ba sa yalwar dukiya ba. Wani amsa annabin sai ya ga musu, inna Allah astafahu alaikum, Allah ne ya zaɓe shi akan ku. Wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, ya ƙara masa yalwa a ilimi da jiki. Sai ya sake cewa wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Kaga Allah yana ba da mulkinsa ga wanda ya so. Ashe ka ji mulkahu, ashe sarauta aka baka, chairmanship aka baka, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, mulkin na Allah ne, ya baka ya gwada ka. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Wannan kuma baya zama hujja ga wanda zai magudin zaɓe, sai ce Allah ne ya bashi, ya ja wallahi yu'ti mulkahu man yasha, ya ce walillahumma malikal mulki tutul mulka man tasha. To yan haka ne sai mutum ya je ya fasa banki ya yi sata, in an taɓa shi sai ya ce Allahu yabsudur rizqa ne liman yasha, ko ba haka ba? Ko ya je balle shagon wani, ko ya je kidnapping. Kaga yadda samun kuɗi ta haramtaccen hanya baya zama hujjar da zaka kafa ka ce Allah ne ya azurta ka, la khaliq wa la raziqu illa rabbul ibad. To haka ba za ka yi arin gizo a zaɓe, an gane ko, ka yi maguɗi a fasa akwati a yi kaza, kuma ka zo ka ce Allah ne ya baka ba. Lalle Allah zai maka hisabi. Ina fata an gane wannan. Wannan ayar ya nuna Allah ne mai mulki, tunda da ya ce tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk, kuma ya ce lillahi mulku samawati wal ard wa lillahi mulku samawati wal ard. Kaga wannan ya nuna Allah shi yake da mulki. Sannan kuma in mutum Allah ya bashi ba arin gizo ya ba, Allah ya zaɓe shi. Akwai zaɓi iri biyu, akwai zaɓi don ya jarrabe shi, akwai kuma zaɓi don ya cancanta. To shi Talut Allah ya zaɓe shi ne don ya cancanta. Annabi Yusuf a nan inna suka ce laqad atharaka Allahu alaina, in mun ɗauki bil mulki, ai Allah ne ya zaɓe shi ya bashi wannan mulkin. An gane ku? Allah ne ya zaɓe shi ya bashi wannan mulkin. Duk da shi ya roƙi mulkin, duk da sarkin ya masa tayin mulki ya ɗauki abin da ya so. Tunda wa qala al maliku utuni bihi astakhlishu li nafsi, zan keɓance shi don kaina, in ji shugaban ƙasa. Duk matsayin da yake so za a bashi, kaga an masa tayi. To sai ya ce shi matsayin da yake so, ij'alni ala khaza'inil ard. Tunda yanzu za a fuskanci zamanin yunwa, a naɗa ne a kan shugaban tattalin arzikin ƙasa. To kaga Allah ne ya zaɓe shi, duk da shi ya ce a bashi, amma ai sarkin ne ya ce astakhlisu li nafsi. Sannan kuma Annabi Yusuf ɗin ya cancanta da ya ce inni hafizun alim. To kaga wannan ya nuna mulki zaɓi ne na Allah. Shine laqad atharaka Allahu alaina bil mulki. Amma mulki zaɓi ne na Allah don ya baka tikitin tafiya wuta, yadda zaɓi ne na Allah domin ya baka tikitin tafiya aljanna. Babu wanda yake shakka komin ƙanƙantar shakka akan cewa mulki da aka ba Fir'auna tikiti ne na tafiya wuta. An gane ko? Don ya yi amfani da giggiwar mulki ɗin, ya ci zarafin al'umma, har ya nuna ƙasaita da gadara da alfahari da ƙarfin gwamnati.
Yake cewa alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Jama'a, ba ni ne da mulkin Misra ba? Wannan ƙoramun suna gudana a ƙarƙashinsa. Yadda Allah ta inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a. Saboda haka mulki irin na Fir'auna, mulki irin na Bukta Nasar, mulki irin na sarki Namaruzu, wannan babu wanda yake shakka, don mulki na an yi faɗa da addini, an yi faɗa da Allah, an cutar da talaka, an danne talaka. To kaga wannan yuti mulkahu man yasha, shi ya ba Fir'auna, amma ya ba sa ne don ya zame masa bala'i, ya zame masa sharri. Saboda haka baya nuna don kawai an baka mukami ka ce Allah ya baka ne. Eh, ya baka don me? Aikinka ne zai nuna. In kana kirki, kana sauke nauyin talaka, to ya baka ne don ka samu tikitin aljanna kai kuma. Yadda babu wanda yake shakka cewa lalle mulkin da Allah ya bawa Annabi Sulaiman, ya yi mulkin da ba wanda ya irin wannan mulkin. Wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Babu wanda yake shakka cewa lalle wannan mulkin tikiti ne na tafiya aljanna, don ya jiyar da talakawa daɗi, gwalagwalai ko ina, arziki ko ina, tsaro ko ina. Don tsaro sai da ya kafa barikin sojoji zallan mutane, tun daga kurtu mara igiya har zuwa master warrant officer mutane, tun daga private, tun daga mai anini ɗaya, ma'ana second lieutenant, har zuwa major general, don mutane ne. Kuma ya zo ɓangaren aljanu ya yi haka, ya ɗebi kurata recruitment, ma'ana daga aljani mara igiya har zuwa master warrant officer, daga second lieutenant har zuwa major general. Haka nan a nan ma bai tsaya nan ba, ya waiwayi tsuntsaye, su sajan tsuntsu, su master warrant officer tsuntsu, su major general alhudhuda, duka ya tara su da balbela da wane ne. Wa hushira li Sulaiman junuduhu min aljinni wal insi wa tayri fa hum yuzauna. To kaga wannan babu wanda zai shakka, duk wannan tsaro ya shirya ne don al'ummarsa su zauna lafiya. Sannan kuma a ciki kuma aka sake ciro wani mai mulki kuma tururuwa, wanda shi ma shugaban ne da kansa ya fito, shi yake zama a bakin rami don ya tsare rayuwar al'ummarsa tururuwai. Hatta idza atau ala wadin namli qalat namlatu ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum, ku shiga gida, in ji sarkin su, la yahdimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. To kaga babu wanda zai shakka mulkin da Allah ya baiwa Annabi Sulaiman, ya ba sa jiniyoyi kala-kala wanda bai baiwa na yau ba. Sannan kuma ya ba sa ƙarfin gwamnati wanda bai ba wa na yau ba. Dan na yau su da ake musu juyin mulki, shi Annabi Sulaiman ya tara runduna na mutane da aljanu da kaza, amma ba taba masa juyin mulki ba, yunkuri ma ba taba yi ba. Major general na aljani in ya ce kai kneel down anan, to ko shekara 10 zai, idan Annabi Sulaiman bai ce ka tashi ba, bai isa tashi ba, tunda har da ya mutu bai sani ba, ba sani ba. Fa tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil azab al-muhin. To lalle ba wanda yake da shakka mulkin Annabi Sulaiman mulki ne na samun aljanna. Haka mulki na Sayyidina Abubakar khalifancinsa, da Umar da Uthman da Ali, ka ɗauki irin su Umar bin Abdulaziz, irin adalci da suka shimfiɗa a ƙasa da taimakon addini, wanda ya nuna lalle mulkinsu yana cikin falala. Da a nan aka ce wa Annabi Yusuf laqad atharaka Allahu alaina. Sannan kuma in mu ɗauki fassara ta biyu cewa sun ce Allah ya fifita ka a kanmu, yani bis sabri, da haƙuri, ma'ana mu ɗan uwanka ba mu da haƙuri, kai kuma kana da haƙuri. To wannan ya nuna haƙuri kyauta ne na Allah. Allah ya ɗauki haƙuri ya baka yayin da wasu ke ganin kai wawa ne, to a wajen Allah kuwa zaɓi ne, zaɓi ne.
A ɓata maka, a maka kaza. To kaga suka ce Allah ya zaɓe ka a kanmu da haƙuri, kai ka yi haƙuri, don a tarihinka ba mu taɓa jin kaya mana Allah tsine ba, ba ka taɓa mana mummunan fata ba, duk da gashi nan abin da muka maka. To kaga wannan shine cikakken ƙwararren ɗan siyasa wanda zai kyautata wa ɗan adawar shi, ba wai ya muzanta masa ba. Menene mafi girman baƙin cikin da ya samu Annabi Yusuf? A raba shi da baban shi. To waɗanda suka raba shi da baban shi sun zo sayan haja, har ma ya ce a mayar musu kuɗinsu. An gane ko? Kuma duk lokacin da suka zo sai ya karrama su. Manya-manyan otal da ake ajiye masu mulki, shugabannin ƙasashe daban-daban da suka kawo ziyara Misra, duk lokacin da suka zo, duk da daga ƙauye suke, to wannan wurin yake ajiye su. Don har ya gaya musu haka, ala tarauna anni ufil kaila, sai me, wa ana khairul munzilin. Ba ga ina cika mudu ba, kuma na fi kowa ba da kyakkyawar masauki. Kaga yadda ya mu'amalanci mutane. Shi yasa jikansa na baya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ma ƙwararren ɗan siyasa ne. Ya je garin Ɗa'ifa, suka yi masa jifa, bai turo musu jami'an tsaro na crack ba, bai turo musu SAS ba. Me yayi? Allah ya turo masa babban general cikin mala'iku, general luguda, luguda na duwatsu. Duk girman dutsen Mambilan nan, duk girman dutsen Walaman nan, bai kai dutse ɗaya da za a yi maro wa mutum ɗaya ba. Mala'ikan ya zo tattare da duwatsu a hannunsa, manya-manyan tsaunuka a sararin samaniya. Ya ce, ya Muhammad, ana malakul jibal, ni ne general mai kula da barikin duwatsun duniya, mai kula da duwatsun Iraniyan da karafanta. Allah ne ya turo ni, tunda sun jefe ka, sun fasa maka kai, takalminka sau ciki ya cika da jini. Allah ya ce ai musu ruwan duwatsu a gama da su. Me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce? Menene Muhammadu Amin ya ce? Menene babba dan babba Muhammad dan Abdullahi ya ce? Menene Muhammadu dan Amina ya ce? Sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce Allahumma ighfir lahum fa innahu la ya'lamun. Ba wai ma kar a yi ruwan duwatsu ba, bayan kar a yi, duk wanda ya jefe ni, ya Allah, zunubin da aka rubuta masa a goge. Shine ma'ana aghfir lahum, ba sani ba. Kun ga yadda ya sakan yawa dan adawa, ya yan siyasa mu suke yi. In kai gaba da gwamnati, an so a maka wani transfer, sai an kai ka wani wuri, ka zanto ka lahmi jamalin ghas, la sahalun ala rasi jabalin wa'ar, la sahalun fayurtaqa wala saminun fayuntaqal. Kaga yadda samfurin mulki yake. To shi yasa kaga akwai ƙwarewa a mulki in ka zanto mai haƙuri. Ba ka yin hakan sai ka zanto mai haƙuri, sai ka zanto mai haƙuri. Idan ka ji wani yana yawan zagin ka, sai ka ce a kira shi, inda hali ma ka je ka ce, to na ji kana ta zagi na, to me ke faruwa? Mene? A Your Excellency, waye sai ya zage ka? Sai ka ce, a yanzu ka mayar da ni abokinka, ga takarda da biro, gaya mun kurakurai na don ina son in gyara ne. Ko ba ka ba? Sai ce to kaza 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 kaza. Shikenan zai tafi. Kuma sai ka ce, to yaya ne, kana da aure ne? A nawa zai ishe ka aure? To ai ban da gida. To shikenan sai ka ba su miliyan 5, miliyan 10, ka sai gida, ka yi aure, ka yi jari. Ba shikenan ya zama soyanka ba? Ko ba kuɗin ba naka ba ne, kuɗin gwamnati ne zaka masa alheri, kuɗin su ne, ba mu wuce wurin da kuɗin sa ka saye shi. To jama'a, haka ake mulki. Duk tarihin magabata haka, in suna mulki sai ka ga haka, ka wane me yasa kake kaza, me yasa kake kaza?
To kun ga wannan babu mai samu haka sai mai haƙuri. Shi yasa suka ce laqad atharaka Allahu alaina, Allah ya fifita ka akan mu bis sabri da haƙuri. Shi yasa duk lokacin da kaga wani ya zage ka sai ka ce matsayina ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne. Bawalin annabi ma ya fi ka. Dan idan baka da lafiya ka sha bawalin annabi zaka warke. To an zage shi, an ce majnun, an ce mahaukaci, an ce sha'ir, an ce kahin, kuma an jefe shi. To kaga wannan shine babban darasi da ya dace ka ɗauka. Shi yasa Annabi Yusuf suka ce Allah ya zaɓe ka a kanmu da haƙuri. Wannan suna nuna cewa ai shi ya ce musu haƙurin da ya ce innahu man yattaqi wa me wa yasbir. Sai suka ce tabbas Allah ya zaɓe ka a kanmu da haƙuri, mun cutar da kai, kai ko baka damu ba. Saboda haka in kana son ka zama wani to ka zama mai haƙuri. Yawwa, shine ƙa'ida. To shi yasa laqad atharaka Allahu alaina bis sabri, shine magana Abu Salih daga Ibn Abbas. Sai magana ta uku, laqad atharaka Allahu alaina bil hilmi was safah. Allah ya zaɓe ka kanmu wajen haƙuri da yafiya. Mutum ya zanto mai yafiya, mutum ya zanto mai yafiya jama'a, zaɓi ne na Allah. Da wani ka ɓata masa rai sai ka yi wata uku, shekara ana binsa, a yi ta kwamiti kala-kala don a haƙurtar da shi. Ya kori ɗansa, sai an yi ta kwamiti kala-kala, a yi shekara ɗaya, shekara biyu, yaya za a dawo, yaya ɗansa zai dawo. Kamar yadda aka koka min wani a birnin Kaduna, in Allah ya kaddara ya ji wannan nasihar, ɗansa ne baya ji ya kori ɗan sama da shekara, sama da shekara ana ta bibiyarsa, duk wani mai mutunci an sa ya mishi magana. Kar ka zanto ɗan hawan kujeran naƙi, ba kyau. Ka hau kujeran naƙi in za a saukar da kai ne akan ƙala Allahu ƙala Rasulullah. Amma kawai dan an ɓata maka sai a ce ya za a tunkare ka. Mutum fa ya ɓata wa Allah fa kawai zai tunkare Allah da astaghfirullah kuma su sasanta. Da astaghfirullah an gama jama'a. Ta kai kuma a yi ta kafa kwamiti, a samu yayyunka, a samu ƙannenka, a samu gwaggo na ƙauye, gwaggo na tsallake, gwaggo ta fito da sanda da kyar ta zo tana cewa haba bawan Allah ka yafe mata mana, ka in gwaggo ba zan yafe ba, na rantse. To me rantsuwarka? Ka yi kafara mana. Wala taj'alu Allaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Kar ku sanya wai Allah shine hujja ka ce na rantse ai ba zan sake magana da wani ba, ba zan sauka ba. Allah ya ce ku warware rantsuwar ku yi kafara. Allah da ka rantse da shin ya ce ka warware ka yi kafara, a da a ci gaba da rayuwa normal. To kaga a nan Annabi Yusuf alaihi salam yana da saurin yafiya, yana da saurin yafiya. Shi yasa ba shi kaɗai ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda Allah bai yi kamarsa ba kuma ba za a yi kamarsa ba, sallallahu alaihi wasallama, shi da kansa mace ce ta gaya masa bakar magana. Mace ya zo wucewa makabarta sai ya ga mace sai ihu a jikin a makabarta a zaune tana ta zubdawa tana ihu. Sai ya ce ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah kuma ki haƙuri. Sai ta ce me ilaika anni, saki hanyata, fa innaka lam tusab bi musiba, don irin masifar da ya same ni bai same ka ba, ka zo kana ce min yi haƙuri. Bayan annabi ya tafi sai wani ya ce mata ke kin sawa kin ga tsawon nan? Ta ce ban sani. Sai ta ce, sai ya ce da ita annabi ne ko musulma ce. Sai ta zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam cikin takaici da nadama, ta ce lam a'rif ka, ban gane ka ba ne ya rasulullah, a yafe masa. Annabi ce inna masabru inda sadmatul ula, ai na haƙura tun da ke ce ke matsa saki hanya ta rai, zuciya na na bugawa da bacin rai, take sai na haƙura kuma na ce na yafe ki, tun kafin ki nemi yafiyar an yafe ki. To don me ma ba zai haka ba, shi da ya yafe wa arnan da muka je sun jefe shi da dutse, Ballantana wa musulmai. An gane ku? Annabi ya ce ko ɓacin rai ya same ni na gaya mutum magana, ya Allah, mugun bakin da na faɗa kar ya kama shi. Sai da annabi ya yi addu'a. Saboda haka kaga haƙuri da yafiya. An gane ko? Shi yasa suka ce Allah ya fifita ka a kanmu da haƙuri da yafiya. Don me suka ce haƙuri da yafiya, alhali har yanzu ba a je kan matakin ya yafe musu ba? Eh, alamu ya nuna ya yafe musu kafin ya zai furta na gardaga. Na ɗaya, tun da suka fara haɗuwa da shi suka zo au, tun farko ya gane su, amma ba su gane shi ba. Wa ja'a ikhwatu Yusufa fadakhalu alaihi fa arafahum wa hum lahu munkirun. Amma duk da haka bai ci a kai su kurkuku ba, duk da haka bai ci a kai su kirikiri ba, bai ci a kai su crack ba, ko washin try bai kai su ba, bai kai su bayan kanta ko bayan sel ba. Hasali ma tarban su yi da hannu bibbiyu. Aka yi girke-girke da ake wa masu mulki da masaukai da ake wa masu mulki. Ya ba da lokaci ya hira da su. Ala tarawna anni ufil kaila wa ana khairul munzilin. To sakin fuska ya fi shimfiɗa fuska, ya fi shimfiɗa ta. To tun a can sun gane a yafe suke. Sannan kuma suka yi auye mayar musu kuɗinsu. Sannan kuma a nan ma da ya ce ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Kaga a nan bai nuna musu yayi ashar yayi zagi ba, bai ce ai zakar da Allah ya nufa da cara ko ana ruwan muzuru da shaho sai ai bai faɗi wannan ba. Bai ce hani ne Yusuf murucin kan dutse, bai wa kansa wannan shirme ba. An gane ko? Sai ya jingina Allah ne ya kai sa wannan matsayin. Kan manna Allahu alaina. Sai ce innahu man yattaqi, wanda ya ji tsoron Allah, wa yasbir. Sai a kalmar wa yasbir sai suka gane kar sabara, ya riga ya yi haƙuri. An gane ko? Fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muslimin. Shine suka ce Allah ya fifita ka akan mu da haƙuri, mahaƙurci mawadaci. An gane ko? Sai na huɗu, laqad atharaka Allahu alaina. Wannan magana ta uku Abu Sulaiman ad-Damashqi ya kawo. Magana ta huɗu, laqad atharaka Allahu alaina bil ilmi wal aqli wal husn wa sa'ir al fada'il allati a'tahu. Tunda Annabi Yusuf yana fassara mafarki, yana kaza yana kaza, kuma Allah ya annabtar da shi. An gane ko? To kaga wayannan idan aka ce maka malaman tafsiri sun kasu gida kaza wajen fassara, to babu na yarwa, don ba kishiyoyi suke ba, duk sun haɗu. Na ɗaya, Annabi Yusuf yana da mulki ɗin, Allah ya fifita shi da mulkin, tunda ya ce ij'alni ala khaza'inil ard. Kuma Allah ya ce wa kadhalika makkanna li Yusufa fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha. Kuma ya fita qarara an nafqidu suwa al maliki wa liman ja'a bihi yamlu ba'ir, ana cigiyar kwanon au ɗin sarki. Sannan kuma Allah ya zaɓe shi da abin da ya shafi haƙuri. Mun gani ƙarara, mun gani ƙarara tunda muka fara karatu bai taɓa tsine wa 'yan uwan ba cewa sai masa sharri. Matan sun je ma shiri da matan nan da ta yi masa sharri bai taɓa tsine mata ba. Hasali ma shi ya roƙi Allah ya tafi kurkuku. Kaga ya nuna ƙarara yana da haƙuri. Sannan kuma bayan haƙuri da mulki yana da hangen nesa, hankali kenan. Don shi ne ya ɗau matakin da kafin a shiga shekarun yunwa ya gano fassarar mafarkin nan gaba shekara 7 za a yunwa, na shekara 7 ba za a samu ruwa ba. Kuma shi ya ka dabarun yadda za a je abinci. Fama hasattum fadaruhu fi sumbuli, duk wanda ya girbe amfanin gona kar ya ɓamɓare. In masara ne ka bar ta a jikin totuwarta, kuka su totuwarta. In gero ne, dawa ne mai kar ka bubbuge ta, ka bar ta a totuwarta. A lokacin babu magunguna chemical na ƙwarin nan, an gane ko? Babu wayannan, babu su lamdashi ne ko wane ne, duka ba su best su wane ne, su maganin ƙwari duka babu. Sai ba da shawarwari Yadda duk manomi iya noma, fama hasattum fadharuhu fi sumbuli, duk komai a barsa a zanganiyarsa, illa qalilan mimma takun, sai dai a dibi kaɗan da za a ci sai a ɓamɓare, sai a nika a ci a ci. To kaga wannan ya nuna Allah ya ba sa mulki, ya ba sa haƙuri, ya ba sa hangen nesa na sanin matsalolin talakawa da yadda za a daƙile ita wannan matsala ɗin. Kuma Allah ya zaɓe shi da yafiya. Ana son mai mulki ya zanto mai yafiya, don idan mai mulki ya zanto mai yafiya za a zauna lafiya. Amma ya zanto duk wanda ya taka shi zai taka shi, zai tara maƙiya. In ya tara maƙiya da yawa za su riga tsine masa, tsine masa, ko in ya yawa kuma sai mulkin ba zai lasting ba, ko a yi masa juyin mulki, ko a kifar da shi, ko in mulki ne na siyasa ko a kore shi, ko a tsige shi, ko a watsar da shi, ko ma ya hau jirgi ya mutu, ko ya haukace. Ka dubi yadda sun ta yi dami mutane abu nan ɗin, an gane ko? Ko ya zanto wasu haude su riƙa binsa, an gane ko? To shi yasa kaga Allah ya zaɓi Annabi Yusuf alaihi salam da yafiya. Haka nan Allah ya zaɓe shi da ilimi da kyau da sauran kyawawan ɗabi'u. Wa in kunna la khati'in, yanzu sun kai Yusuf sama sun yabe shi, sannan yanzu za su kushe kansu. Wanda shine mutumin kirki. In kai wa mutum laifi sai ka yabe shi, kai ko sai ka kushe kanka. Ko musu kuka yi shine da gaskiya sai ka yabe shi, ka kai ne da gaskiya, maganar ka gaskiya ne, ni ko ni na yi ƙarya, magana ta ƙarya ce. Kaga sun ɗaukaka Yusuf suka kushe kansu. Wa in kunna la khati'in, wajen nuna sun yi laifi masu rantse, lalle mun kasance wallahi masu kuskure ne. Yadda wajen cewa Allah ya ɗaukaka shi sun ƙarfafa shi da lamul qasam da qad na taukidi, laqad atharaka Allahu alaina, tabbas hakika Allah ya fifita ka akan mu, wa in kunna la khati, mu ko mu yi laifi. Ibn Abbas ya ce ya ce la khati'in shine la muznibin athimina fi amrika, mu masu zunubi ne akan lamarinka. Yan uwan Yusuf a ɓangaren zaluntar Yusuf a nan ne suka yi laifi. Ibn al-Anbari ya ce shi yasa aka zaɓi khati'in ba a ɗauki mukhti'ina ba, don in ka ji an ce duk da mukhti ya fi yaɗuwa cikin mutane, in ka ji an ce mukhti'un la isma alai, ba shi da zunubi, kuskure yayi. Rabbana la tu'akhidhna in nasina, to in an ce mukhti kuskure yayi, ya an ce khati'in khati ganganci yayi. Don wani baya bambanta larabcin, sai ce khati'un mai kuskure, wa ce maka mai kuskure? To in khati'un kuskure ne, to yayi kuma annabi ya ce tajawaza li an ummati al khata, an yafi wa al'umma ta kuskure. Walaysa alaikum junahun fi ma akhta'tum bihi, ba ku da laifi in kun yi kuskure. Amma da Allah yayi maganar wuta, yayi maganar abincin wuta, wala ta'amun illa min ghislin, abincin yan wuta, sai ce la ya'kuluhu illa al-khati'un, ba mai ci sai masu kuskure. Ba kuskure an yafe ba, illa al-khati'un, sai dai masu zunubi da ganganci. Da ya ce mukhti'in, to sai ka ce wannan abincin la ya'kuluhu al-mukhti, mai kuskure ba zai ci ba, walakin ya'kuluhu al-khati, sai dai mai laifi na ganganci zai ci. Saboda haka jefa Yusuf alaihi salam da suka yi a rijiya, su ba mukhti'ai ba ne, ba kuskure ba ne, khati'ai ne, da ganganci suka yi. Tun da dai yaya za ka yi tunanin sa yaro ɗan shekara 7 a rijiya ka jefa shi ka ce ba laifi ba? Ai ko giyan wake kake sha, ko ba haka ba? Sannan kuwa ka bi kansa da giyar waken suya, ai ba za ka ce wannan halal ba. Sannan wani biyu, ai tun lokacin sun san laifi ne, tun da dai suka ce uqtulu Yusuf aw idrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum, duk da haramun ne, duk da laifi ne, wa takunu min ba'dihi qauman salih, kenan min qablihi laysu. Bayan kun yi aika aika sai ku tuba ku zama nagari. Ashe sun gane, sun san laifi ne, shi yasa suka ce Wa in kunna la khati'in, ba su ce wa in kunna la mukhti'ina ba. Dan da sun ce la mukhti'in, to ba san haka haramun ba ne, kuskure ne. Amma sun san wannan laifi ne sai suka yi. To wa in kunna la khati'in, shi yasa suka ce mu mun kasance masu laifi ne na ganganci. An gane ko? Shi yasa ma'anar wa in kunna la khati'in, Imam al-Farra ya faɗa akan wannan wa qad kunna khati'in, suna nufin tabbas mun kasance masu laifi. Ko na biyu, wa ma kunna illa khati'in, mu ba mu zanto wayanda suka yi abu daidai ba, ba mu zanto ba face mun zanto masu laifi. Shi yasa ake son in kai mai laifi ne a duniya, tun a nan duniya ka yarda kai mai laifi ne sai ka tuba. Amma in ka bari a lahira, ai a lahira duk mai laifi zai yarda mai laifi ne shi. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. To amma yarda da laifinka a lahira bai da amfani kamar ka yarda da wannan laifin a duniya. To kar mu ɓata lokaci da yawa kan wannan ayar. Mun ji sharhin laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. Yanzu kafin wannan mun ji ta bakin Annabi Yusuf, dan a nan zuwan mun ji tattaunawa farkon zuwan su, wannan zuwa na ƙarshe gidansa wanda komai zai buɗu, su suka fara magana. Ya ayyuhal azizu masana wa ahlana dur, cuta da wahala ya shafi familin mu, mun zo da kuɗi ɗan kaɗan a mana sadakar Yusuf. Kaga su suka yi magana. Sai Yusuf shi ma yi magana karo na farko, hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi idh antum jahilun, kun san me kuka yi wa Yusuf? Sai suka yi magana karo na biyu, a innaka la anta Yusuf, shin kai ne Yusuf? Sai shi ma yi magana karo na biyu, ana Yusuf wa hadha akhi, ni ne Yusuf, wannan dan uwana ne. Allah ya yi mana baiwa, wanda ya takawa ya haƙuri, Allah ba zai tauye matsayinsa ba. An gane ko? Wannan shi yake nuna don kaga mutum ya kai wani matsayi, kar ka ce kai kawai yau baina lailatin wa duhaha za ka kai, baka san wahalar da ya sha kafin ya kai wannan matsayin ba. An gane ko? Baka san wahalar da ya kai kafin ya kai wannan matsayin ba. Shi yasa malamai suka ce ko ɗan kasuwa ne ya tara kwastomomi, to kar ka ce to ya tara ni ban tara ba, kai baka san wahalar da yi kafin Allah ya tara masa wannan kwastomomin ba. Ko kuma kaga wani Ubangiji ta'ala ya kaddare shi, in ya je wa'azi sai tara mutane 100,000, 50,000. Dr. Sani ka ce kai ma yau ka fara, don me kai ba za a cika a majalisin ka ba? Ina fata an gane. To kaga baka san gwagwarmayar da aka sha aka yi haka ba. Ko kuma ka yi karatu ka fara koyarwa islamiyya, keke ma ka kasa saya, sai ka ce to gashi nan yayi za ka yi, ga sunan su Dr. Sani, su Sheikh Kabiru Gombe, su waye suna kaza, kai ko yaye kai ba ka samu wannan, to kai ma baka san wahalar da suka keta suka sha ba. Ka bar ganin Sheikh Isa Ali Pantami yana minista, baka san iya wahalar da ya sha ba. Dr. Umar Dokaji, Allah ƙara masa lafiya, muna tafiya da shi a mota, ya ce malam kaga wannan gidan nan aka kori Sheikh Isa Ali Pantami, ya yi wata huɗu ba mai zafi, ya shafi manyan, sai mai gidan kenan sai ce bar mishi gidan shi, kuma ranar Juma'a dan da la'asar ya bar gida. To kuma gashi nan yau ya zama ministan jama'a. To haka rayuwa yake. To wani sai ya ce to ya zama haka, to wani wahala ya sha kafin ya zama haka. Ai kun sani ai da Muhammad Yusuf ma ya kara ai. Ko ba gaba. Saboda haka kullum karkace wane ya kai kaza, sai ka ce me ya bi, kai ma sai ka bi ta wajen, ba a rabas za ka sha raba ba wallahi. Sai don kawai kaga an zo ana sauƙi a kori kura, ya yi noma an zo an sauƙi a kori kura 10, sai ka ce kai ya baka samu ba, kai da ka ƙi zuwa gona, ka je ka ga yadda ya sha wahala a gonar, ruwa ya dake shi, ya je ya feshi bai kama ba, ya je ya ƙara yi, ya je ya yi kaza, wahala ya sha tsakaninsa da Allah. To kaga yau kuma galibi kowa yana son hutu, baya son wahala. Ba yana son hutu baya son wahala. To ka'ida ne kar ka yaudari kanka, ba a samun hutu sai an wahala. Wallahi wannan ka'ida ne.
Nawa ne kaga bai wahala ba ya gaji dukiyar iyayensa ko dukiyar ya watse? Ka'idarsa dama sai an wahala kafin ya zauna. Ka'idarsa kenan. Babanka da ya tara ma wahala yayi kafin su. To shikenan, sai magana karo na uku ya zo wajen ‘yan uwan Yusuf, suka ce Allah ya fifita ka akan mu, wa in kunna la khati, mun tabka babban laifi. To sai shi ma ya zo da magana ta uku. Yanzu maganar Annabi Yusuf shi za mu ji, magana ce mai sanyi ko mai zafi? Dan da wani sai ce to kun gani, shi kenan yanzu duk wani abin kenan ya tafi akan ku yin kuskure kenan, kaza kaza, sai ku haɗa mutum da Allah ku cuce shi. Haka da wani zai ce ko qala yanzu a ciki sun fifita shi kuma sun yi condemning ɗin kansu. Wa in kunna la khati'in. Ka san mutane iri iri, sai ya kwaba sai ce mun kasance masu laifi ne. Take sai Annabi Yusuf ya ce ku daina kiran ko masu laifi ne, a idona ko mutanen kirki ne. La tathriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum. Kaji bawan Allah na gari. La tathriba alaikum al-yawma yaghfiru Allahu lakum. Babu wani zargi a kanku daga yau, Allah zai yafe muku. Wa huwa arhamur rahimin. Allah shine majinkan masu jinƙai. La tathriba alaikum al-yawm. Jama'a, wannan fatin kafin su ce ka yafe mu, suka ce mun tafka laifi. To haka ake son ka zama. In wani ya zo ya ce wane na maka ba daidai ba, na maka kaza, na maka kaza, na maka kaza. In kana son ka koyi sunnar Annabi Yusuf, yana irga laifukansa tun kafin ya ce ka yi haƙuri, sai ka ce to an yafe maka. Kaga haka yi. Sai ce la tathriba alaikum al-yawma. Abu Salih ya samu daga Ibn Abbas, ma'anan babu zargi a kanku daga yau shine la u'ayyirukum ba'da al-yawmi bi hadha abadan. Daga yau har duniya ya tashi ba zan sake ambatonku da wannan abun ba. Wannan wata ilimi ne na daga ciki. In kuna family ɗaya ko kuna abokanin juna ko samu matsala kuka yi faɗa, kar ku yarda ‘ya'yanku su sani. Ina fata an gane. Ballantana ku gadar musu wata gaba. Shi yasa Annabi Yusuf ya ce ba zan sake ambatan wannan abun a hira ba, mu binne shi. Shine kenan la u'ayyirukum ba'da lam bi hadha abada. Daga yau har duniya ta ba zan sake ambata wannan maganar yan aibanta ku ba. Kuma ya cika alƙawari. Don za mu zo mu karanta a gaba lokacin da ya zo yana irgawa babansa matakai da wahalhalu da ya sha a rayuwa. Wa rafa abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujjada wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi. Allah ya kyautata min idh akhrajani min as-sijni, yayin da ya fitar da ni daga kurkuku. Kaga sai ya ɗau tarihin daga kurkuku, bai ɗauko daga jefawa a rijiya ba. Kaga sai ya ɗauko daga kurkuku. Kaga Allah la tadriba alaikum ya tabbata kai. Iz akhrajani min as-sijn, kuma Allah ya min baiwa, ya kyautata min da waja'a bikum min al-badwi, ya fito min da ku daga ƙauye. Wannan ya nuna fitowa daga ƙauye ni'ima ce, muddin birnin akwai addini. Sai da ya zo laifin ‘yan uwansa sai ya ɗauki laifukansu ɗin gaba ɗaya, da uktulu Yusufa, da jefa shi a rijiya, da wajawo alaƙa misi bi damin kazib, da su in ya sirfa ƙasar ka akullahu min qabl, ya sauke shi kaf daga kansa ya jibga shaidan. Sai ya ce min ba'da an nazagha shaytan baini wa baina ikhwati, bayan shaidan ya shiga tsakanina da ƴan uwana. Kake da la tasriba alaikum yawma ya tabbata. Saboda kar yi maka ba daidai ba ka ce ka yafe mu. Wata rana ko ana hira sai ka ce ai akwai ranan da muka haɗu, sai na ce maka kai ya daɗe ba mu haɗu da wane ba. Sai ka ce To ai ni na haɗu da shi nan, sai na ce da kai wani rana, sai ka ce ranar da ka mare ni nan, ta ba ka yafe marin ba, to me ya kawo marin kuma? Shine la tasriba alaikum al-yawm. Yace babu zargi a kanku daga yau, ba zan sake aibanta ku ba, kar amma a ɗauko maganar. Haka Abu Salih ya samu daga Ibn Abbas. Imam Ibn al-Anbari kuma yace yana nufin la tasriba alaikum al-yawm, inna ma ashara ila zalika al-yawm li'annahu awwal awqat al-afwi wa sabil al-afi fi misli alla yuraji'a uqubatahu uquba. Wato yana nufin babu zargi a kanku yau, amma gobe akwai a'a, wato daga yau an ja layi, ba wani zargi har duniya ya tashi. Babu wani zargi har duniya ya tashi. Sa'alab yake cewa in Balarabe ce sarraba fulan ala fulan, sarraba fulan ala fulan, ba an ce la tasriba ba, me sarraba fulan ala fulan? Wane ya ƙirga wane laifin da ya masa. Yanzu ka aje wani ka ce to rannan ka yi gulmana, rannan ka zage ni, rannan to wani ana can sarraba ya riƙa ƙirga maka laifuka. Amma tun da ya sun riga sun yi nadama, la tasriba alaikum al-yawma, kenan ba za a sake irga wannan laifin ba, ya riga ya wuce. Wannan kenan. Ibn Qutayba yace abinda ake nufi la ta'ayyirun alaikum ba'da hadha al-yawm bima sana'tum, ba zan sake muku gorin laifin da kuka yi ba. Asalin at-tathrib shine ka aibanta mutum da laifinsa, kamar a ce ka ce masa jacen mashayi, jacen mazinaci, babu kyau, musamman ma a ce in ya tuba ko bai tuba ba, bai halatta ka aibanta shi da haka ba. Domin kai da Allah ya kaddara ba ka yi, ba iyawarka ba ne. In Allah ya so sai shiryu fiye da kai, sai ka ɓata fiye da shi. Haka man yahdihi Allah fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Shi yasa kar ka zanto malami ka ce to kai ga kanan ka ɗebo sunna kowa kafiri ne, ba daidai ba ne. Ka je wa'azi kawai ka ce kowa kawai arne ne, kowa ɗan wuta ne, kai ka san matsayinka? Shine kenan abin da ake nufi. Shi yasa ƙarara ƙarara annabi ya faɗa hadisi, idza zanatil amatu fatabayyana zinaha, idza zanat amatu ahadikum fatabayyana zinaha falyajlid hal hadda wala yutharrib alaiha, thumma in zanat thaniya falyajlid hal hadda wala yutharrib alaiha, thumma in zanat thalitha falyajlid hal hadda wala yutharrib alaiha, thumma in zanat rabi'a falyabi'ha walau bihablin min sha'r aw kama qala alayhi salatu wassalam. Annabi ya ce duk wanda baiwarsa ta yi zina, an gane kaga zina sabo ne babba, tunda a cikin manyan laifuka zina shine na uku, daga shirka sai kisan kai sai zina. Walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhar shirka, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq shine kisa, wala yaznun shine zina, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Amma annabi ce idan mutum baiwarsa ta yi zina, fatabayyana zinaha, sai zinanta ya bayyana, ya bayyana ko ta hanyar shaidu huɗu sun ce ta yi zina, ko ita ta bayyana kanta da kanta, ko alamun zinan ya bayyana tattare da ita, ta ɗau ciki da sauransu. Annabi ce fal yajlid hal hadda, ubangidanta ya mata bulala na haddi, ya samu tsumagiya, in bata taba aure ba sai mata bulala 50, ta taba aure sai a yi mata 100, domin ita baiwa fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al azab. Idan bawa ko baiwa sun aikata abin da ake haddi, su ana musu rabin haddin da ake waɗa. Idan ɗa bai taba aure ba yin zina, ai bulala 100, to bawa kuma bulala 50. Idan ɗa ya taba zina, ya taba aure ko yi zina, za a jefe shi ya mutu har lahira. To shi kuwa bawa ya yi zina ya taba aure bulala 100. Sai annabi ya ce ya yi mata bulala na haddi. Ku ji dokar da annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, wala yusarrib alaiha.
Kar ya riƙa muzanta mata kuma da zinan. Ya ce ke mazinaciyar nan ki zo. A'a, ya mata zina, magana ya ƙare, ko a hira ko a zance ko a aibantawa. Annabi ce in ta sake zina na biyu, zina ya bayyana, still ya mata bulala, wala yusarrib alaiha, kar ya taba aibanta ta ya ce mata mazinaciya kawai. An gane ko? Wanda ba zinan ya bayyana. Sai ce thumma in zanat thalitha, sana in ta yi zina na uku, still da fal yajli da hal hadda wala yusarrib alaiha, ya yi mata bulala na haddi, kar ya aibanta ta da abu ko ya riƙa gaya mutane. Sai annabi ce thumma in zanat rabi'a, sana in ta yi zina na huɗu, fal yabi'aha, ya sayar da ita, walau bi hablin min sha'ar, ko da da igiyar gashi, ma'ana yayi bonanzanta, ya gwanjar da ita, ya sayar da ita. Don me? Annabi ya duba abubuwa ne kamar haka. Na farko, kar ta zo ta kai shi bango ya zai fara mata gori da abu, ko ya fara mata gori shi ma Allah zai jarrabe shi. Sannan kuma na biyu, kar ya ci zarafinta. An gane ko? Sannan kuma na uku, mai yiwa riƙon da ubangidanta yake mata bai yi ba, ko baya ba ta isasshen abinci, sai take zinan don ta samu kuɗi. An gane ko? Ko kuma baya gamsar da ita. To shine sai annabi ce to ya sayar da ita. A nan malaman fiƙo suka samu halaccin sayar da abin da yake da aibi, bai'ul ma'ib. To amma sai ka yi bayanin aibin kaɗai ga wanda zai saya. To mu dawo baya, kaga wannan hadisi da na ka hadisi Abu Huraira, Imam Bukhari ya kawo cikin Kitabul Hudud, ko ya kawo cikin Kitabul Buyu, Imam Musa ya kawo cikin Kitabul Hudud, Abu Dawud cikin Kitabul Hudud, Imam Ahmad cikin Musnad, cewa idan baiwa ta yi zina kar a muzanta ta. Amma kawai ka ga mace ta yi bleaching tana wuce sai ka ce karuwan banza, haramun ne. Ka tsaya kan bleaching mana, ka ganta turmi da tabarya. Waye ce maka ma bleaching ɗin ka aibanta ta da shi? In kana da daman da za ka yi mata nasiha sai ka yi mata. In baka da shi, baka da ikon ka aibanta ta. Tunda wannan baiwa ce ta yi zina, fata bayyana zinaha, zinanta ya fito ƙarara turmi da taɓarya, ƙarshen ta ma kai ma ka ganta. Annabi ya ce a yi mata haddi amma kar a muzanta ta. To shi yasa kaga Annabi Yusuf ya ce la tathriba alaikum al-yawm. Saboda haka mu daina aibanta junanmu. Eh, mu daina aibanta junanmu. Ka ce wane fasiki ne, wane ɗan iska ne, wane kaza ne. Wani ba mamaki ka kushe shi. Kai kana malami baka sani ba, ashe ya fi ka kusanci da Allah, baka sani ba. Kana kallonsa kana masa mugun zato, da daddare goshin da yake ajewa a gaban Allah yake sallah baka sani ba. Tunda Ibn al-Munkadir, Muhammad ibn al-Munkadir, yadda ya zo cikin Wafayatul Ayan na Ibn Khallikan, ai a Madina ne an yi kwana 3 a jere kullum sai an fita sallar roƙon ruwa, ba a samu ruwa. Muhammad ibn Munkadir ya ce ranne ya zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam zaune a filan baya, filan baya. Shi ke sai wani mutum ya zo, wani ba ma alamar malami ba ne, kawai mutumin sai ya tsaya kan a daidai setin filan. Dare ne, akwai duhu, ba irin yanzu da haramin Makka yake da hasken lantarki da menene ba. To shi ne kenan sai mutumin ya daga hannu ce, ya Allah, yau a Madina, limamin Madina da jama'ar Madina da al'ummar Madina sun fita roƙon ruwa yau kwana 3, ya Allah ba kai musu ruwa ba. Ya Allah, na rantse da Allah, na rantse da kai, wallahi sai ka musu ruwa a daren nan ko gobe in yi kafara. Yawwa, shine Muhammadu ibn Munkadir babban malami ne a duniya, da shi aka je aka roƙi ruwa amma ba a samu ruwa ba. Sai ji wanda yana wannan addu'a. Sai Ibn Munkadir ya ce, sai na ce to yau ga mahaukaci fa, ya ɗauka taɓaɓɓe ne. Muhammad ibn Munkadir ya ce sai kawai ya ji ana tsawa na cida na hadari. Ya ce wallahi a ƙiyasin da ya bayar A kiyasin da ya bayar a yanzu ba fi minti 2-3 ba, kawai sai ruwa. Ko kafin ya ba hadari, ruwa ya sauko kamar da bakin ƙwarya. Sai ya ga ko mutum ya sake fashewa da kuka. Ya Allah, ka karɓi addu'a ta, to ni kuma asuwa ya Allah. Allah ai ni ba kowa ba ne, ba komai ba ne. Sai mutum ya kabbara harama ya fara nafila har asuba. Da aka yi sallar asuba, Muhammad ibn Munkadir yana ta kallon mutumin. Shikenan sai ya ga mutum ya tsaya ya taure. Da aka tashi, mutum ya kama hanya ya tafi gida. Da ya bi hanya ya je, a shushaina ne, shushaina ne jama'a. Kaga abin da shehinan Madina suka roƙa Allah bai bayar ba, shi ya roƙa Allah ya bayar. Don haka ka bar ganin mutum haka ka rena shi. Allah ya baka ilimi, baka fi shi ba. In ya so zai karɓa ya bashi. Kar ka rudu da iliminka da nagartanka. In kai wasa sai ka rudu ka shiga wuta. Wanda ka gan shi ka rena shi sai ya shiga aljanna. Ina roƙon Allah ya biya muku buƙatunku na alkhairi gaba ɗaya. Allah ya muku albarka. Allah ya fi ni sanin buƙatunku. Allah ka biya kowa buƙatarsa na alkhairi. Sharri ya Allah ka raba kowa da shi. Ya Allah, ga matasa a gabanmu suna da ƙalubale na rayuwa, suna da buƙatu na rayuwa. Ya Allah, ka buɗa musu, ka ba su sana'o'i, ka ba su harkoki. Wayanda suke da sana'o'i da harkokin, ka buɗa musu. Wanda kuma yake da buƙatar aure, ya Allah ba sa jari da gida da auren duka. Ya Allah, ka ɗebo musu daga taskarka ka ba su. Ya Allah, muna tawassuli da wannan wata mai albarka, wata Ramadan. Ga sunan matasa da dattabai a nan, an wuni, sun wuni da azumi don amsa kiranka, sun zo sauraron littafinka, su karɓi wa'azinka. Ya Allah, karɓi bukatunsu ka biya musu. Allahumma inna nas'aluka alkhayra kullihi ajilihi wa ajili ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajili wa ajili ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma astur awratina wa amin rawatina wa taqabbal du'a'ana wa du'a man talaba ad-du'a minna wa du'a man dhanna annana sanad'u lahu ya rabbal alamin wa du'a man amana ma'ana ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه،